Kamar da kuke gani nan, a madadin mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya ce mai isar da saƙo na taya murna ga Hajiya Wasila Ibrahim bisa nasarar da ta samu a matsayinta na sakatariyar ƙungiyar mata 'yan jarida ta ƙasa a baki ɗaya, wanda ta ci zaɓe cikin makonni kaɗan da suka gabata. Wannan da kuke gani saƙo ne na kuɗi naira miliyan 1 a matsayin ta rage raɗaɗi na hidimar da aka yi na
Na muna miƙa godiya ga His Excellency Gwamnan Kanawa, Allah ya saka da alkhairi. Mun je wajen kwamishina mun mika godiyanmu, kuma sai ga sako ya zo ta hannun Chief Press Secretary, DG ga baki daya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Mun gode kwarai. Ƙungiyar 'yan jaridu mata muna godiya kwarai. Kafin mu kawo ziyara na shugabancin ƙasar ga baki ɗaya, za su zo su masa godiya. Na gode.
An gode, Allah saka da.
A wannan kyauta da mai girma gwamnan jihar Kano ya muku, al'amari mai nuna cewa mai girma gwamna yana a sanar da ku, zai aiki da ku hannu da hannu. A ya kike ji a cikin zuciyarki?
Ina jin farin ciki sosai domin mai girma gwamna mutum ne da yake kare haƙƙi na mata da ƙananan yara, kuma ƙungiyar mu abin da take yin kira ga akai kenan a fafatawar da muke yi a kawo ƙarshen cin zarafin mata a ko'ina, kowane lungu da saƙo. Kuma a cikin ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kano yake, kaga abin da yake yi, duk wanda aka ci zarafi ko inda zai taimaki mata, abin da yake yi. Kuma shi media friendly ne, mutum ne da yake harkokinsa, gudanar da aikinsa da 'yan jaridu. Kuma alhamdulillah, wannan kujera Kano bata taba samunta ba for the past 30 years. Wannan shine karo na farko. Abu ne na muhimmi a wannan lokacinsa inda ya nuna cewa sa'a tana tare da mai girma gwamnan jihar
To da yake kun fito daga jihar Kano, ta ya kike jin za ku zama jakadu na gari, ba ma ga Najeriya ba, ga jihar Kano ita kanta?
Ato alhamdulillah, kaga kamar yadda na faɗa, kujera ce da bamu samu ba mu 'yan arewa. Wannan karan Allah ya yi cewa kujeran mu ce. So za mu yi amfani da wannan dama namu na wajen yada labarai, za mu yada manufofin mai girma gwamnan jihar Kano da irin abubuwan da yake yi wa mata. Yana taimakawa mata, yana taimakawa ƙananan yara, yana ba da gudunmuwa wajen marayu da sauran al'ummar jihar Kano. Insha Allahu muna godiya, kuma za mu yi aiki hannu da hannu tare da su.
Ciwon ya mace ne ya mace ne, kamar da kuke faɗa ku mata. Kwana-kwanan nan mai girma gwamnan jihar Kano yadda yake nuna kulawa da harkokin mata da matasa a jihar Kano, an biya gratuity na 'yan fensho, wanda abin ka iya cewa ta yaya ya taɓa a mata, iyaye mata. Akwai iyaye mata da dama wanda suke amma musu marayu da dama, mun ɗauki miliyoyinsu, suna murna ne yadda aka ba su haƙunan mazajensu wanda suka mutu. A kasance kuma mata 'yan jarida, ya kuka ga wannan abu?
Alhamdulillah, ni ina cikin, ni asali na 'yan jihar Kano ce, na san da labarin, amma to my surprise sai mai girma shugaban wato ƙungiyar mata 'yan jaridu ta ƙasa zababbiya da aka yi, Hajiya Aisha Ibrahim, ta bugo min waya da sassafe ƙarfe 7, ta ji abin da gwamna ya yi, ya kamata akan wannan abin da ya take so ma ta zo ta ga gwamnan jihar Kano tare da tawagar 'yan jaridu na ƙasa ga baki ɗaya domin gode masa da kuma ƙara masa ƙarfin gwiwa. Ba abin da za mu ce sai dai godiya, kuma muna godiya. Allah ya saka da alkhairi.